Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ya 'yan uwana musulmi, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna muku barka da safiya. A gaskiya zan yi wata magana ne dangance da matsalolin rayuwarmu da muke fuskanta. A gaskiya duk wanda zai ce yana kishi kuma ko kai ɗan Najeriya ne kuma ɗan Arewa, ya kamata idan kana da masoyi ɗan siyasa, walau shugaban ƙasa ne, walau gwamna ne, walau ɗan majalisa, ko menene, inda yana da muƙami a fadar gwamnati, to ya kamata idan kai masoyin gaskiya ne, idan ya yi abun alkhairi ka yaba, idan kuma ya yi abun da bai dace ba ka faɗa masa abun da bai dace ba. Kyawun soyayyar da kai za ka yi da shi kenan. Idan har soyayyar da haka yi masa Allah da Annabi ce, ba soyayyar ƙarya ba, ba soyayyar kuma wani ta zalunci ba. Amma kyawun masoyinka yau ka tuna cewa fa i lalle masoyina ne, ina son shi, kayi abun da zan yaba ka na faɗa, kuma kayi abun da bai dace ba, to za fito na ce abun da ka yi bai dace ba kuma ka gyara. To shine alamun kana son mutum. Amma ba wai kawai da abun da ya yi mai kyau ba da abun da mara kyau kai gare ka duk ɗaya ne, saboda yana ɗauko wasu 'yan canji naira 5, 10, 20 yana baka. To bai kamata ba. Mu dai muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu shugabanni a Najeriya masu tausayin mu. Allah ka ba mu masu son mu, ba waɗanda muke so ba. Gaskiya muna cikin haula'i mu duk wanda ya hito, wallahi idan dai mun ka san yaya mu a soyayyar da muke mutum, in dai muna son mutum za mu gaya mai tsakani da Allah i abun da ya yi, abun da kuma bai yi ba, bai yi ba. Ba da wuta bai da aljanna. Ai idan ka ce kai kyawun ka sa mutum, samun ka baya hannunsa wallahi. Ka tuna cewa Allah subhanahu wataala da ya haɗa ka da shi ya yi silan ɗauko abin ya baka, wallahi Allah ne ya kwatan ma haƙƙinka a gunsa. Kuma Allah da ya tsaga ba baki ya ci, wallahi ba zai hana gobe ya samu ba. To don haka mu a tunaninmu, a nazarinmu, dukkan abin da za ka yi ga masoyinka, walau ɗan siyasa ne kowane ne shi, to don Allah dan Annabi idan har kana son shi tsakaninka da Allah a cikin zuciyarka, dan Allah dan manzan Allah ka nuna mai abin da ya yi bai dace ba. Idan ya yi abin da bai dace ba, kuma idan abin da ya yi mai kyau ne, to ka nuna masa cewa abin da ya yi mai kyau ne, mai kyau ne. Har sai ga mutum wai saboda son duniya, son duniya, ka kasa gaya wa mutane abin da haka so, abin da ya yi bai dace ba. Especially irin mawaƙan ga namu, sai haga wai mawaƙi, kana matsayin mawaƙi, wai dan Allah dan Annabi kana bayan mutum dan abu, wai ka kasa gaya mai gaskiya abin da bai dace ba. Wallahi wallahi mu guji mu sa tsoron Allah a zukatanmu wallahi. Bai yiwuwa dan ina mawaƙi ina mabiyinka kai dan siyasa, wai kayi abin da bai dace ba, ɗai in yi lub a ta zalunta ƴan uwanmu, wai dan ni ina samun rashin ka. Ƙarya ne wallahi, billahi azim ƙarya ne. Dan haka wallahi mawaƙa ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah mawaƙa, wallahi mawaƙa ku ji tsoron Allah. In ba haka ba, na rantsi da Allah da Annabi akwai matsala. Dole ne mu rata kanku wallahi, ba ruwanmu da wai karmi ne. Wallahi mawaƙa mu ji tsoron Allah wallahi. In za ka so mutum ka so tsakanin Allah, in ya yaba ma, in ya yi abin da za ka yaba ka yaba shi, in ya zauɗe ga abin da bai dace ba kawai ka fito gaskiya ka gaya mashi. In ko daga nan ne silar rabuwar ka da kai da shi, shikenan ku rabu, gaskiya ta raba ka da shi. Dama mun ce muna koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ai mai koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mana mu yi gaskiya. Dama manzo Allah mai gaskiya ne, to mu yi koyi da shi. Ba wai kawai mu sa son zuciya, manzo Allah baya son zuciya a rayuwar shi. To don haka nuna mun ce muna koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to mu tsaya mu yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mu mawaƙa kawai mun sa son zuciyar mu da an tashi wane kaza. Duk abin da muka yi nan arewa, arewacin Najeriya, Mu zauna a arewacin Najeriya ana kashe mana mutane, ana wannan, ana wannan, ana wannan, amma kai babu ruwanka. Nan Zamfara, nan Sokoto, Kebbi, Katsina, Kaduna, duk inda zaka je a arewacin Najeriya ba mu da kwanciyar hankali. Amma ka kasa fitowa ka nuna ma cewa ba mutanen nan abin da suke bai dace ba, amma kai kawai dan da kana samu ba ruwanka. To mu muna buƙatar Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari. Allah ka ba mu shugabanni na gari wanda ke taimakon masu taimakon. Gaskiya mu muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu shugabanni wanda muke so, wai suke so mu, ba wanda muke so ba. Bai kamata ba dan kana mawaki kana samun naira 20 ko 10 ko 5 ko 30, wai kawai shikenan kai ba abin da ya sha maka. Ba Tinubu ba, ina ruwanmu da Tinubu? Mu kawai musulmi muka so, wanda zai ƙaunace mu, wanda zai sa mu cikin farin ciki. Ba wai muna son wani Tunubun banza da yi wai kana zuwa kana mana waƙa wai menene ma kai. Sai na fito ma na yi magana a kai rara rara ka ma rena mana wayo. Wallahi mu 'yan arewa ma dole ma mai ma magana wallahi. Gakkare na mutane da wayo kai duk da dai ka ba ruwanmu da wai menene menene. Wallahi gaskiya zan faɗa ma, wallahi ka tsaya in har soyayyar da haka yi ma Buharin da shi Tunubun tsakani da Allah ce cikin zuciyanka, to ka fito gaskiya ka gaya musu abin da suka yi wanda bai dace bai dace ba. Idan kuma sun yi abin da ya dace na gaskiya, ka gaya musu. Amma ka tashi kana zuwa kana magana bai an zo duk magana da za ku zo ku yi mawaƙa ba magana wai kowa ya sa sun kai ne. To mu har gobe wallahi an arewa muna addu'ar Allah Ubangiji ya kawo mana mai son mu, ba wanda muke so ba. Kuma wallahi mu mawaƙa mu ji tsoron Allah, wallahi mu ji tsoron Allah, kada son zuciya ta samu mana wani abin da bai dace ba. In kuma ba haka ba, mu za mu gasa aya a hannunmu, tunda ba mu da kishin ƴan uwanmu. Tunda ni na samu, wani ɗan uwana bai samu ba, ruwanmu da shi. To ba haka aka rayuwa ba. Rayuwar duniya in kana son ka ji daɗin ta, to ka so ma ɗan uwanka, kamar hadisi ne ka cewa ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka. To don haka dan Allah da Annabi mu so ma ƴan uwanmu abin da muke so ma kanmu, ba wai mu so ma kanmu abin da ba ma so ma ƴan uwanmu ba. Gaskiya bai dace ba. Dan Allah mawaƙa, dan Allah dan Annabi ina kira a gare ku, idan muna bin ɗan siyasa ko waye shi, komi girman ka komi mukamin ka, dan daraja Allah in yi abin da bai dace ba mu hito, ko da ko wurin ko da tare muke yi bacci, kake bacci da shi ko kake komai da shi, dan Allah ko wane ne hito ka ce abin da ya bai dace ba kuma abin da ya yi daidai. Kuma ina muku fatan alkhairi. Allah ya ba mu shugabanni na gari, ya ba mu shugabanni masu ƙaunar mu. Daga naku ni ba kowa ba ne, Abdullahi Muhammad Nurili. Ina fatan alkhairi, Allah ya samu dace.